Idan annabawa da suka yi kowa kaifin hankali, suka yi kowa imani, suka yi kowa sanin abin da zai je ya zo, suka rinka ma yankunansu da ƙasashensu addu'a. To da Allah, kai wani dalili gare ka za ka ƙi ƙasarka? Kai wani dalili gare ka, wace hujja gare ka, bisa wani ilimi, bisa wani tsari za ka ƙi ƙasarka haka riƙa neman ma musiba ta faɗa ka? Menene jama'a ta maka? Jama'ar da ta maka gata ta zaɓe ka? Jama'ar da ta maka gata ta maida ka député? Jama'ar da ta maka gata ta zaɓi jam'iyyar ku, har aka maka préfet a ciki, har aka maka gouverneur a ciki, har aka maka directeur général a ciki, har aka maka ministre a ciki, har aka baka wani kwangila a ciki, har aka baka wani aiki kake samun kyakkyawar rayuwa a ciki. Wannan jama'ar kuma su ne suke da laifin da kake ganin sun cancanta da a kashe su? Wani irin tunani ne wannan? Wani irin nazari ne irin wannan? Wannan jama'a tsakankaninka da ita idan dai bai yabo ban san ba kuma akwai fallasa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ai zan ce wannan jama'a ta ƙamnace ka, ta maka gata. Sanda ka zo takara da duk inda ka je jihar ka ake da dutse. Duk sojojin da suke tare da kai za su iya kare ka? Amma suka maka gata, suka rufa maka asiri, kuma kai ba za ka rufa musu asiri ba? Kai he ka zamanto makiyinsu, kai sai ka zamanto mai neman sharri gare su bayan sun nema maka alheri kai. Domin kafin ka zama haka, a ɗauko hoton Conférence nationale mana. Kaga duk waɗannan lokacin suna mutsiyata, mutsiyatan gaske, sai su yi sati 3 da riga ɗaya, kuma gashi duk sun ƙanjame sun rame, banda kuwa da shegantaka ba abin da suka iya. Yau sun ci sun yi bulbul, Nijar ta rufa musu asiri, sun ƙoshi, sun zama masu kuɗi, sun sa shaddodi, sun gina gidaje, sun sha clim, sun sha shinkafa kaza, sun sha hors-d'œuvre da ƙwai, ‘'ya'yansu sun sha. Shin yanzu kuma Nijar sai abokin gaba? Talakawan Nijar ne maƙiyanku? Ku ne za ku haɗa kai da maƙiyinmu wanda Allah ya ce maƙiyinmu ne? Shin Nasara maƙiyinmu ne ko ba maƙiyinmu ne ba ne? Wane ne ya ce mu yi ƙiyayya da shi? Wane ne ya ce in muka so shi mun yi laifi? Wane ne ya ce in muka ƙi shi mun yi daidai? Kar ka manta, bawan Allah, ƙiyayya asalin gaba haramun ce. Ko ba haramun ba ce? Tana da kyau? Allah ya hana ka, manzon Allah ya hana ka, amma sai Allah ya ce ya baka dama ka yi gaba da Iblis, ya baka dama ka yi gaba da Bayahudi da Banasari. Allah da ya halicce su ya san waɗannan sharri ne gare ka, sharri ne gare ni. Ba kuma a da ba ne suke sharri, a yau sharri ne, gobe sharri ne, jibi sharri ne, a 3000 ma in ta zo ta tar da duniya to sharri ne su. Saboda Allah ya san su, shi ya halicce su ba kai ba. Allah ya ce mutanen banza ne, kai ka ce mutanen kirki ne. An juya, an juya, sun huto a ‘yan banza. Sun ƙaryata ka, sun kunyata ka, sun huto a ‘yan banza. Sun gasganta wannan magana da Allah ya ce su tsinannu ne. Yaushe ne za ka ci gaba da goya musu baya?